Duk majalisi da kaga akwai dattijai, akwai samari, akwai yara, akwai albarka da yawa a cikin shi. Kuma ba zai gushe ba yana cikin albarka. Me yasa? Saboda akwai masu tsawatarwa. Sannan littattafan da na ji ana faɗi ake karantar da su a wannan majalisi, gaba ɗayansu tsofaffin littattafai ne, babu sababbi. Domin daga cikin matsalar da take faruwa shine sababbin littattafai. Shi sabon ilimi matsala ne ga al'umma. Alaikum bil atiq, ku riƙe tsohon ilimi, shine yake da albarka. Daga cikin tsohon ilimi, ƙur'anin nan da muke riƙe da shi, ana cewa wani mawaƙi yana cewa: ja annabiyuna bil ayati fansaramat wa ji'tana bi kitabin ghayr munsarami ayatuhu kullama qala al mada judadun yuzinuhunna jamal al iki wal qidami. Wato shi ƙur'ani shine ginshiki na kowane irin ilimi. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma al-khitabul muwajaha ya'um, maganan ta haɗa kowa da kowa. Allah yana cewa: inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wala takun lil kha'inina khasima. Lalle mun saukan ma da Qur'ani litahkuma bainan nasi, domin kai hukunci a tsakanin mutane, bima araka Allah, da abin da Allah ya sanar da kai, ya nuna maka. Wala takun lil kha'inina khasima, kar ka kasance mai yawan husuma da mutane. A wannan littafi, duk lokacin da mutane suka sake shi, to babu abin da zai faru sai fitina a cikin al'umma gaba ɗaya. Mu dawo yanzu cikin wannan watan Ramadana, ko kuma abin da ke faruwa da alamul islami gaba ɗaya. Duka al'ummar musulmi ta rikice kwata-kwata saboda rigingimun da ke faruwa a tsakanin Isra'ila da Amerika da Iran. To yau za ka samu malami, mutum ana kallon shi mai hankali, amma sai kaga ya buɗe yana ijtihadin shi cewa Allah ya taimaki Isra'ila da Amerika akan Iran. Wai kuma wai yana ijtihadin shi ne, amma kuma ga littafin Allah a gaban shi. Idan zai kalli mutane, da me ya kamata ya musu magana? Nassin Qur'ani, nassi. In ne magana akan nassi, bana magana akan zahirin Qur'ani, bana magana akan mutashabi, ina magana akan nassi, abin da baya buƙatan wani tawili. Allah yana faɗi akan Yahudawa: la tattakhidul yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allah la. Kun gane? Allah yana ta bayani akan ba Yahudi. Daga ƙarshe sai ya kawo jumla musta'nafa, ita ce: latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al yahuda wal ladina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Da aka jefo matsala, matsala, matsala na Yahudawa, sai Allah ya bayani, yace: latajidanna ashaddan nasi adawa, zaka samu masu tsananin adawa ga musulmai, ga mutanen da suka yi imani, su ne Yahud wallazina ashraku, da Yahudawa da wanda suka yi shirka. Amma wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara, waɗanda suka fi kusa da musulmi da tausayi da komi su ne nasara. Wato ba Allah yana nuna ma cewa ka riƙe nasara ba ne, Christian, a'a, yana nuna ma idan aka samu matsala, ga Christian, ga Bayahudi, ga mushriki, wanne za ka ɗauka?
Nasara.
Sai ka ɗauki ba nasare domin yana da addini. Sai Allah ce zalik, ya kawo ma dalili illa li'anna minhum qissisin, daga cikinsu akwai pastors, pastors su ne qissisin, wa ruhbanan, akwai mutane wanda suke keɓe kansu suna bauta, wa annahum la yastakbirun, kuma Christian ba su da girman kai. Wato kun ga Qur'ani yana adalci, insaf. Wannan dalilin sai Allah ya ce sun fi kusa da musulmi akan wa? Ba Yahude da ba Nasare. Babu wani nassi guda ɗaya da wani malami zai kawo shi, babu a cikin Ƙur'ani tun daga farko har ƙarshe, da zai bayyana ma cewa ba Yahude ya fi kusa da musulmi akan ɗan Shi'a. Babu wannan nassi.
Kuma ana cewa al-hukmu ala shay far'un an tasawwuri. Duk abin da baka san shi ba, kar kai magana akan shi. Malaman nan na farko dodaddin basira gare su mafi yawancin su. Abin da yasa ne wannan maganar da kaushi shine ana kashe musulmi, ana kashe al'umma, amma kai kuma kana burin waɗanda suke kashe musulmin kuma kana son su. Wani irin bala'i muke ciki bayan Allah ce la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, kar ka riƙe su, ba'duhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya jibince su daga cikin ku, shi ma yana cikin su. Da wannan nassin na Qur'ani kake ƙoƙarin ka nuna ma mutane cewa duk fa ijtihadin da zaka kawo akan dan shi'a kafiri ne, duk wannan ijtihadin ka ne, ijtihadin ka ne. Ga kuma nassin Qur'ani, da nassin ka da ijtihadi, wanne za a ɗauka?
Nassi.
Nassi ko? Sannan in kana da naka nazariya a ilimi, ni ma ina da nawa mai nazariya. In kana da naka ijtihadin cewa kafirai ne, ni kuma ina da nawa ijtihadin sun ce ba kafirai ba ne. So kaga tun a nan mun samu matsala. In kadiya irin wannan ta taso na bala'i da matsala, a lokacin ba a maganan ɗariƙa, ba a maganan shi'a, ba a maganan izala, ba a maganan komi, sai an haɗe gaba ɗaya. Idan aka gama matsalan, sai kowa ya koma gidansu. Amma ka taso ka nuna Yahudawa kake so, kuma in ka mai addu'a, wani da ya faɗi haka ya ce Yahudawan nan kaza, sai ce to Allah ya tashe ka tare da su, wai kuma sai zage ni. Kana son su ne, suna yaƙan musulmi. Kuma abin da suka ce shine Allah ya ce wa qatta'nahum fil ardi umaman minhum as-salihuna wa minhum duna dhalik. Yahudawa da kake gani, Allah Banu Isra'il ne, su ne Allah ya raba su a duniya gaba ɗaya. Ya hana su su zauna wuri ɗaya saboda in suka zauna wuri ɗaya za su addabi duniya gaba ɗaya. Sai Allah ya rarraba su, ya ce minhum salihuna wa minhum duna dhalik. Akwai salihai a cikinsu, akwai kuma wanda ba salihai ba. To sai aka ƙirƙiri wannan ƙasa domin su zo su zauna a wurinta. Ƙirƙirarriyar ƙasa ce, haramtacciya ma. Saboda haka yanzu sai suka ce to muna so mu dawo yadda Allah ya raba ya tarwatsa mu a doron ƙasa, muna so mu dawo wannan wurin namu. Kuma wannan wurin nasu shine mai duwalul Khalij, tun daga Saudiya, Bahrain, Qatar da waye duka. To wanne ne suke da ƙarfi? Waɗanne mutane ne suke da ƙarfi a cikin waɗannan? Mu kama Iran, mu gama murƙushe su. In muka gama da su, tunda su ne suke da ƙarfi, sauran duk ba su da ƙarfi. Kun fahimci magana? To wannan sai aka yi ma Larabawa gazwatul fikri. Sun ɗauka in aka gama da Iran, cin da abin da Larabawa suka yi ijma'i a kan shi, ijtama'u Allah yajtami'u, shine ittifaqi. Su Larabawa sun haɗu cewa kasa haɗu wuri ɗaya, shine ijma'in da suka yi. So wannan Balaraban Qatar yana kare Qatar, bai san na Masar, na Masar bai san na kaza, na wancan. Kun gane, ba su da haɗin kai. To tun da haka ne, mu a gama da Iran, America ki gama da Iran, in kin gama kaza, ba san in suka gama kuma za su dawo duka kansu ba. In an gama da mai ƙarfi, kai mara ƙarfi minti nawa za a gama da kai?
An lokaci kaɗan.
Ba wani, baka da wani tasiri. To su waɗanda suke wannan abun, burinsu su ta wannan hayaniyar saboda su ta samun haji ana ta kai su. Ana magana al'umma, kuna maganan ku ai ta kai ku haji saboda ba ku da hankali. Saboda haka me ya janyo wannan sakin Qur'ani? In kana riƙe da Qur'ani kana tadabbarin shi, afala yatadabbaruna al-Qur'an walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Idan kana tadabburin Qur'ani, ba yadda za a yi ka ba Yahudi chance ko guda ɗaya, domin zai gama da kai ne, zai gama da kai. Saboda haka ku riƙe wannan Qur'anin da ake karantarwa sosai, sannan kuma ku riƙe tsofaffin ilimi, saboda kun ga wannan maganar da na baku akan sabon ilimi ne da suke da shi yanzu. Sun kalli Qur'ani da hadisai sun fassara shi a tunaninsu. Da za su fassara shi a tunanin magabata yadda yake, ba yadda za su kawo irin wannan. In shi a kafirai ne, Saudiya ba za ta ba su su shiga su she su aikin hajji ba. Duk wanda ya je aikin hajji ya gansu ko? Amma 'yan Ahmadiyya, an san kai ɗan Ahmadiyya ne, za a barka? Domin sun ce wanda Allah ya ce ismu Ahmad ɗin nan, shi wannan Ahmad Gulam ko? Wannan da nassin Qur'ani ma sun tafi. Amma ɗan Shi'a fa sai suka kawo wata nazariya, sai suka ce to ai ɗan Shi'a yana zagin sahabbai ne.
Sai ka
Ba wata aya da ta ce ma ya da ya zagi sahabi ya zama kafiri. Ba wai muna goyon bayan su ba fa, muna so Allah ya shirya mana su su dawo kan aqida, kun gane, daidai. Amma kuma ba kafirai ba ne, domin Saudiya ma bata yadda kafirai ba ne.
In kaga ana saɓani, akwai matsala.
Ƙwarai kuwa.
Wannan saɓanin ya nuna ba kafiran bane, amma muna roƙon Allah ya dawo da su akan milla daidai. Ai baka so ɗan uwanka ya ɓace ko ka dinga tsinuwa akan shi, so kake dawo akan milla islamiyya. To muna fatan Allah ya dawo mana da su akan daidai, amma kuma muna roƙon Allah ya wasu akan maƙiyan musulmi.
Amin.
Da musulmi Ya daura su akan waɗannan mutane azzalumai, domin za su kashe kowa ne.
Amin.
In sun gama za su dawo ne inda take musulmi. Ba sa iya sanin wannan shi'a ne, wannan sunna ne, wannan ɗariƙa ne. Abin da sani, kai musulmi ne, za su gama da kai. Saboda haka muna roƙon Allah ya taimake mu, ya kuma fahimtar da mu wannan addinin, ya kare mu daga zamiya, ya rufa mana asiri duniya da lahira.
Amin, amin.
Da wannan zan tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. An Nazir Hashim, Allah saka da alkhairi.